Hanyar da za ka bi ka dawo da WhatsApp ɗinka idan ya kasance an banning ɗinka. Hanyoyin suna da ɗan dama haka. Na farko dai, abu na farko da za ka fara yi shine idan WhatsApp sun yi banning ɗinka, za ka iya fara me? Za ka iya fara ce musu kana son su yi review ɗin matsalar. Saboda wani lokacin kwamfutar su ce take detecting, take banning ɗin WhatsApp account ɗinka. Daga baya idan ma'aikacin su ɗan adam kenan ya duba, zai iya gyara ma ya buɗe ma. Na farko kenan. Na biyu kuma, za ka iya shiga cikin wayarka, sai ka zo gurin searching ta kowace browser ka rubuta WhatsApp. Kawai idan ka rubuta WhatsApp sai ka danna alamar search. Idan ya fito ma inda aka sa wannan whatsapp.com ɗin, kun ga gashi nan na kewaye, sai kawai ka danna ka shiga gurin. So kana shiga wannan gurin zai kama guri, sai ka zo ka kuma danna wannan gurin da na kewaye. Kun ga ya buɗo ma wani guri, sai ka zo ka danna gurin da aka sa help center ɗin nan. So kana dannawa sai kai gaba, kana yin gaba sai ka zo me gurin da sai ka yo ƙasa ka zo gurin da aka sa contact us ɗin nan. Kaga gurin gashi nan na kewaye shi ma, sai kawai ka danna gurin. Kana danna gurin, to idan WhatsApp ɗin da kake amfani da shi WhatsApp Messenger ne, sai ka danna nan. Idan WhatsApp Business ne, nan ma sai ka danna nan. To misali idan ka danna dai ɗaya daga ciki, ga abin da zai kama. Nan gurin za ka sa lambar wayarka ne, nan gurin za ka sa email address ɗinka wanda za su tambaye ka. Wannan ma za ka kuma sa email address ɗin da ka sa na farko ɗin nan, irinsa za ka maimaita a guri na biyun nan ka confirming. Sai kuma nan gurin idan wayarka da Android kake amfani sai ka zaɓi Android, idan da iPhone ce shi ma sai ka zaɓa, idan kuma da kwamfuta kake amfani da shi ma nan ma sai ka zaɓa. Sai kuma wannan box ɗin, ga ta ita ce za ka rubuta matsalar da yake faruwa. Misali za ka iya sa "Dear WhatsApp team, ina amfani da WhatsApp kaza, ban yi komai wrong ba, kawai sai na fuskanci an yi banning ɗina" misali. Ya danganta da abin da za ka sa, abubuwa dai da yawa. Bari in ɗan a kan screen ɗin nan za ku ga abin da za ku iya rubutawa, ga shi nan, sai ku zo ku sa a nan, shi kenan. So ta wannan hanyar za ka iya reporting ɗin WhatsApp ɗinka. Idan still ka yi ba a dama da shi ba, so zaɓi na gaba da kake da shi shine za ka ƙoƙari ka samu wata wayar ka gwada login ka sa WhatsApp ɗinka. In ya buɗe a waccan wayar, to lallai wayar ka ce ƙila an riga an amfani da WhatsApp GB da ita, kamfanin WhatsApp sun yi blocking ɗin wayar daga amfani da WhatsApp. Ko kuma zai iya kasancewa wayar ce maybe irin waya ce da ta daɗe kana amfani da ita, version ɗinta ya ƙure. WhatsApp sun ga abubuwan da suke sawa sababbi, wayar ba za ta iya ci gaba da iya riƙewa ba, sai su cire ta daga list. Duk wannan yana faruwa, shi yasa na ce ka gwada amfani, gwada a wata wayar ka gani. Idan ya buɗu to matsalar daga wayar. Saboda wani lokacin ba ma WhatsApp ne suka yi banning ɗinka ba ne, kawai wayar ce take da matsala. Sai kuma abu na gaba da za ka kuma yi shi ne, idan kana amfani da WhatsApp ya kasance shi ma duk lokaci zuwa lokaci suna banning ɗinka su buɗe, to shi ma ya kamata ka shiga wannan hanyar da na nuna ma na website ɗin WhatsApp, ka yi musu complain domin WhatsApp ɗinka ya zauna lafiya ba tare da wannan matsala ba. Sannan uwa uba, abu mafi muhimmanci da ya kamata ka yi shine kada ka sake ka yi amfani da WhatsApp GB da lambar wayarka, ka yi rijista da WhatsApp GB ko ka ɗora shi a wayarka ka yi amfani da shi. Wannan shine babban rigakafin da za ka yi domin kare kanka daga WhatsApp banning da kuma abubuwa da dama. Amma dai wannan hanyar da na nuna muku na ka tura wa WhatsApp saƙo da Gmail da abubuwan da suka faru, tabbas akwai da yawa wanda suka gwada wannan, WhatsApp ɗin sai ya gyaru ya dawo. Idan ka gwada ka gwada bai ba, to kawai ka gwada yi a wata wayar, zai dawo ya buɗe. Idan kuma bai buɗe ba, to maybe ka yi WhatsApp GB ya daɗe suna ma wani baka daina ba, suka yi banning ɗinka gabaki ɗaya. Kuma maybe sun deciding ba za su dawo ma da shi ba. Maybe zai iya dawowa bayan wata ɗaya ko shekara ɗaya, ya danganta. Amma dai wannan hanyar in ka bi za ka iya gyara WhatsApp ɗinka daga wannan matsala.
So wannan shine bidiyon. Saboda in taƙaita kar tayi tsayi da yawa, za mu tsaya a nan. A bidiyo na gaba zan nuna muku wasu muhimman sababbin update da sirrika da wasu suka saki, aƙalla guda 100 masu matuƙar muhimmanci. Da haka ku manta ku subscribe da channel ɗin nan, ku yi liking ɗin bidiyon nan, ku share ɗinta, ku follow ɗina. Na gode. Abubuwa Tech, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.